Barkanku da zuwa yara, yara masu biyayya. Ni ce Haske, mai kawo muku haske a wannan shafin. Shafin da ya ƙunshi labarai masu daɗi, karin magana masu darasi, da kuma koyon harshen Hausa a cikin wasa. Ku shirya don morewa, domin Haske ta iso. A yau zan kawo muku labarin wata yarinya. Labarin yarinyar nan, yarinyar nan tana son magana sosai. Ku natsu ku saurara. Akwai wata yarinya a wani gari, sunanta Tomi. Tomi yarinya ce da bakinta baya shiru. Surutunta har idan tana cin abinci, tana magana, kuma abin kenan da ba kyau. Duk abin da ta gani da idanunta baya wuce ta ba, sai bakinta ya yi magana. A hakan ne idan tana magana ba ta tunani ba, magana kawai yana fita a iska. Sai wata rana da safiya ta fita daga gida za ta je makaranta. Sai ta gan wani mai kiɗi, sunan shi Babalola. Babalola kowane safe idan gari ya waye sai ya shiga cikin kasuwa, ya dinga yi musu kiɗin ganga su dinga motsa jiki. Sai Tomi ta gan shi daga nisa, sai ta ce, "A bari na je na gwada yau, yau ɗin nan sai na buga wannan gangan Babalola." Sai da ta iso wurin, sai ta ce ma Babalola, "Babalola, ai yau zan buga gangan ka ɗin nan, kuma zan fi ka iyawa." Sai ha, Babalola ya juya ya kalle ta ya ce, "Ha, Tomi, da gaske?" Duk mutanen ma da suna nan kusa da suka ji wancan, ai ma dariya ma ya kama su. Sai ta ce, "Eh mana, ai ina ganin ka kullum kana bugawa, a hakan zan iya in yi shi fiye da kai." Sai ya ce, "To Tomi, ba damuwa, zo ki karɓa." Sai Tomi ta je da gudu. Da ta iso, sai ta karɓa, sai ta fara bugawa. Buginta sai ya yi muni. Inda kenan kowa ya juya ya kalle ta ya ce, "A, wace take surutun nan haka?" Wato, kiɗinta yana da muni sosai, da har dabbobi ma da suna kusa sun gudu. Sai kowa ya fashe da dariya. A haka sai ta ji kunya, sai fuskanta ya ƙunshi ja. Sai Babalola ya ce mata, "'Yata, kar ki damu, yana da kyau kina nuna wai ba kya tsoro, kina so ki koya wani abu, ko kuma kina so ki yi wani abu. Amma bari na nuna miki ga inda ake buga gangan nan." Sai ya buga, ya buga, ya buga, ya nuna mata inda ya kamata ta yi. Sai Tomi ta ce, "To, na gode." Barinta wurin, sai ta saukar da kanta kasa, sai ta tafi makaranta. Tun daga ranan, Tomi ta ce ma kanta, "Oh, idan na gan wani abu da idanuna, bari na koyo na yi shiru da bakina. Bakina, ka yi hankali, kada ka dinga faɗa maganganu daban-daban ba." Duk ran da ma ta gan Babalola yana buga gangan shi, sai ta ce, "Aiho, bakina, ka yi shiru, ka yi shiru, kar ka yi magana. Ka yi shiru ka wuce, don kar ka saka kanka a cikin kunya." Tun daga lokacin Tomi ta koyi wani abu. To yara, shin kun sani kafin ku yi magana, kafin magana ya fita daga bakinku, ku dinga yin tunani. Idan kun haɗa shi da tunani, kalmomi masu kyau za su fita daga bakinku. A fatan kun koyi wani abu a cikin wannan labarin da na kawo muku. Na gode, sai mun kara haɗu a wani lokaci kuma, yara masu tunani, yara masu biyayya. Sai wani lokaci kuma.